Alhamdulillahi, wata hanya ce wadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya bi domin warkar da ɗaya daga cikin jikokinsa lokacin da ya samu rashin lafiya, rashin lafiyar da ya yi tsanani. Kusan tausayi irin na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai da hawaye ya kaga yana zuba a idon manzon Allah. Haka yasa mala'ika Jibril ya zo zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ke gaya mashi ya karanta surar da babu fa'un a cikinta. Wace sura ce wannan? Ita ce Fatihatul Kitab. Fa innal fa'u min al afat. To sai kuma abin da yake dubiya zuwa gare shi na biyu, da Annabi sallallahu alaihi wasallam karanta mishi wannan sura kafa 40, sai Allah ya warkar da wannan jika nasa, wala Allah Hassan ne ko Hussein ne. To za ku ɗauka wannan sura ku karanta ta kafa 40 a kowane irin rashin lafiya, Allah zai warkar da mutum da ƙudratin lahi ta'ala. Akwai ita ma hanya ta biyu da mun sha faɗarta amma tana da muhimmanci, shine mutum ya ɗauki Fatiha ya karanta ta kafa 70 akan kowace irin rashin lafiya. Wannan ma idan mutum ya riƙe wannan karanta Fatiha kafa 70 akan ruwa wanda ke mai tsarki kullum, amma sai an kwanaki 7 ana karanta ba tare da yankewa ba. Kuma kowace Fatiha a fara ta da Bismillahir Rahmanir Rahim sai har zuwa waladdallin amin, sai a ɗan tofa kafa 70. Idan aka riƙe wannan a kwanaki 7 ba tare da an yanke ba, duk inda cuta take a cikin jikinka, suratul Fatiha za ta shiga ta kashe wannan cutar. Domin ita Fatiha shifa'un min kulli da'in min sunna, Annabi ya ce ita Fatiha magani ce ga kowace irin cuta. Sannan akwai wani usulubi na uku, zaka iya karanta Fatiha kafa 7 in dai kana da yaƙini da Allah akan kowace rashin lafiya, Allah ya warkar da kai. Yaƙini ne. Udu Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Annabi ya ce ku roki Allah kuna masu sakankancewa da ijaba. Amma in kana da shakku ko zai yi ko zan gwada, in ka ce za a gwada abu ya lalace, kawai kai zai yi ne. Ba a neman taimakon Allah da shakku, da yaƙini ake. Wada uhu khawfan wa tama'an, ku roki Allah kuna masu khawf, kuna masu tama'an, kuna masu tsammani, yaƙini. Yaƙini is very important ga har abin da shafi lamari na addu'a. Ana karanta ta ita ma kafa 7, mutum ya sha wannan ruwan. Idan mutum ya riƙe wannan, tabbas zai samu taimakon Allah. Ubangiji subhanahu wata'ala yana cewa walaqad atainaka sab'an minal masani wal qur'anal azim. Hakika mun baka ayoyi bakwai waɗanda ake maimaita su da Alqur'ani mai girma. Wasu malamai shi suke cewa ita fa Fatiha zaman kanta take, complete Qur'an zaman kansa yake. Shi yasa har wani hadisi na Annabi ya ce da za a ɗora Fatiha akan sikeli ɗaya, sai a ɗauko daga Bakara zuwa minal jinnati wan nas a ɗora akan gefen sikeli ɗaya. Fatiha nan la rajahat Fatihatul kitab, wallahi Fatiha sai ta rinjaye. Fatiha lamarin ta babban al'amari ne. Sirrin da ke cikin Bismillahir rahmanir rahim babban al'amari ne. A inda muke fatar Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya da gamawa lafiya. Assalamu alaika ya Rasulallah.